To ban san da wane yare zan yi magana ba, da Hausa ko da yaren Sakkwatawa. Nan Hausawa ne da Sakkwatawa. To wa an manya, mu an manya ku kuna. Kuna na ko muna na? To da farko Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan aure. Amarya da ango Allah ya bada zaman lafiya, ya bada fahimtar juna, kuma ya sanya rayuwa ta yi albarka, ya bada zuri'a ɗayyiba. ‘Yan uwa waɗanda suka yi maganganu kafin ni, ko in ce suka yi ɗumumuwa ko suka yi batutuwa, duk sun yi maganganun da ya kamata a ce ko a kansu aka tashi saƙo ya isa. Da yawa yana da kyau a ce ma'aurata musamman mata su san menene sirrin mallakan miji na gaskiya ba na ƙarya ba. Da yawan mata babban abin da yake damunsu, babban abin da suka fi mai da hankali, yaya za mu mallaki mazanmu. Shi namiji abu mai sauƙi ne ki iya mallakarsa, tunda da farko daman shi ya kawo kansa ya ce yana son ki. Da haka abin da ya rage kawai ki sa masa igiya a wuya ne ki ja shi. To amma wace iriyar igiya ake sawa namiji a wuya har a ja shi? Ita ce igiyar biyayya, igiyar kyautatawa, igiyar amana, igiyar tsafta, igiyar iya magana da rashin tsiwa, da iya girki, da zaman lafiya da iyayensa da duk wanda yake da alaƙa da shi. Da yawan mata sun ɗauka cewa shaye-shayen maganin mata shi yake sa mace ta riƙe miji. Duk abin da zaki na shaye-shayen maganin mata, in ba zaki waɗannan abubuwan ba, to maganin ba zai miki amfani ba. Wanda da yawa ma daga cikin magungunan nan an sha faɗa ana nanatawa suna cutarwa. To amma da yawa daga cikin iyayenmu mata ba sa kiyaye irin wannan abubuwa. Da aka aure yana tabbatuwa ne idan ma'aurata sun ɗauke shi a matsayin ibada kuma sun gudanar da shi kamar yadda addinin musulunci ya koyar, bisa ga shawarwari da kuma gogewa wanda iyaye ya kamata a ce suna koyar da 'ya'yayensu. Da haka muna fatan wannan aure da amaryar da ango da dukkan sauran ma waɗanda suka halarci wannan taro, waɗanda suke da auren da wanda suke shirin yin auren, za su yi amfani da dukkanin waɗannan shawarwari da malamai suka ba su. Muna fatan wannan aure Allah maɗaukin sarki ya yi masa albarka, domin an kama hanyar neman albarkar, to muna fatan Allah ya tabbatar da ita. Da yawa daga cikin auratayyar mu suna lalacewa ne daga wajen neman auren ko wajen yin biki idan an yi auren. A wajen neman auren ko a wajen bukukuwan auren ake jawo fushin Ubangiji. Idan Allah ya maka ni'ima to yana bin ka bashin godiya, wanda ita kuma wannan godiyar ba a gode wa Allah da saba masa. Da haka wannan tsari da iyayen wannan amarya suka bi wajen kirawo malamai su yi muku nasiha don gyaran aure, to wannan abu ne wanda yake zai taimaka wajen auren ya zamo ya yi albarka. Fatanmu Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya wa iyalanmu albarka, ya wa zuri'anmu albarka, ma'auratan cikinmu baki ɗaya Allah ya musu albarka, waɗanda kuma suke neman auren Allah ya ba su mazaje nagari, in mata ne Allah ya maɗaukakin sarki, in maza ne Allah ya ba su mataye nagari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.